Assalamu alaikum. Mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka sani, ina cikin karanta muku littafin nan ne na Bahaushiya wanda Mai Dambu ta rubuta. Sai ku kasance tare da ni Aisha Shehu Maman Twins domin jin ci gaban labarin. Littafin Bahaushiya, babi na 8. Shiru yayi yana nazari, can ya tattara ya watsar, sannan yayi wucewar shi inda angwaye suke. Yana isa gurin cikin fara'a Dr. Ahil, wanda ya sha manyan kaya irin na Dr. Bature, ya mika mishi hannu suka gaisa. Wasu tagwaye ne suka zo wucewa, kan Dr. Bature a sunkuye jiya yi ana busa algaita. "Lafiya Modibbo Usman Abubakar, lafiya toron giwa dan Abubakar, na gaida uban Abubakar." Ko da ya dago sun wuce, murmushi yayi, sannan ya kalli Dr. Ahil cikin raha ya ce, "Gaskiya ina son culture ɗinku na Hausawa, kamar yadda aka yi wancan mutumin ya burge ni." Cikin jin daɗi Dr. Ahil ya buɗe baki zai magana aka yi shelar an ɗaura auren Dr. Ahil Aliyu Mai Tama tare da Aisha Ahmad Sodangi. Ƙura mishi ido dakta yayi cikin tausayin Husna ganin yadda AA ke murna. Dama haka musulmai suke wa junansu, amma me yasa selfish? Tabbas son zuciya ya sanya Dr. Ahil ya cutar da innocent lady da bata ji ba bata gani ba, yayi destroying rayuwarta into hell. Ganin yadda kowa ke taya shi murna, shi ma ya mika mishi hannu. Daga nan suka ɗunguma zuwa liyafa wanda aka shirya a Center Hall. Gurin yayi kyau, duk abin da ake yi Dr. Bature yana kallon su har suka gama. Ranar bai koma gida ba sai ƙarfe 5. Yana shiga gidan ya tadda ita, kau da kai yayi cikin sauri ya nufi step yana hada bibiyu don haɗu. Yarinyar ta haɗu, matsalar shi baya yin ta ne baki ɗaya. Kallon Daniel ta yi kamar za ta yi kuka, ta ce, "Kana ganin ya share ni. Mrs. Arrogant ne fa Dibana, ga Joel da yake son ki, me yasa ba za ki amince ba?" Murmushi ta yi tana kallon Joel. Akwai mabambanta halayyar da ya raba Dr. Bature da Joel. Dakta mutum ne mai kamun kai, ko taba ba ko taba baya sha balle wiwi. And secondly, dakta baya neman mata, amma shi yana yi, sun ishe ka. Miƙewa ta yi ta bi bayan shi, tana zuwa ta ji ƙofar a rufe. Tsaki ta yi ta ci gaba da bugawa, kuma shi ma ya san da haka za ta iya zuwa shigo mishi, that is why ya rufe ƙofar. Sai da ya shirya tsaf sannan ya zo ya buɗe, sanin cewa za ta iya rungume shi, shi yasa sai ya runguma ƙofar ya yi banga banga. "Excuse, Mrs. Arrogant." Murmushi yayi sannan ya ce, "Okay, Miss Peony, zan shirya tukun." Ya rufe ƙofar abin shi, kwanciyar shi yayi cikin jin daɗi, ya manta da ita. Tabbas ya san da bana tana masifar son shi, amma Allah ya gani baya son ta baki ɗaya a rayuwarsa. Ba wai bata yi ba ne, ta yi iya wuya, shi ne dai bata mishi ba, kuma da babanta da mamma cikinsu ɗaya. Sai da ya share barcinsa tukun kiran sallar magariba ya tashe shi. Wancan ustaz ɗin nan yana da katon boys. A hankali ya buɗe labule ya ga yadda aka yi ruwa sosai. Yana son yanayin sanyi saboda tana sanya shi farin ciki. In fact ma yanayin sanyin damuna tana ƙara mishi sanin cewa shi ɗin namiji ne cikakken mai lafiya. A yanzu haka bai ki a ce yana da matar shi ba wacce da zaran an yi ruwa ya zo kusa da ita. Amma ina, kallon mata yake marasa sanin fa'idar su. Baya son macen da za ta so shi, ya fi dacewa ya ce yana son ta. Banɗaki ya shiga yi wanka, sannan ya shirya tsaf cikin ƙananan kaya kafin lokacin zuwa dinner ya yi. Yana fitowa ya ga kowa a saman dining table, share su yayi idan ya san da bana ce ta yi girkin. Ɗiban white rice ta yi da vegetable sauce, sai coleslaw ta kawo mishi. Kallon ta yi da ke babu masu lura da su, kowa na cin abincinsa ne. Ya finciko ta zuwa ƙirjin shi, ƙasa ƙasa ya ce, "Ba na son ko na fix ɗin gashin kanki da kuma nail ɗinki, shi yake sa ni jin kyamar cin abincinki. Kin ga duk inda zan je zan dawo na ci abincin mamma. Kina so na, but ya kamata ki koyi yadda zaki kula da abin da zan ci." "I'm so sorry, ba zan koma ba." Jan abincin yayi ya fara ci har ya ƙoshi. Zama suka yi, janyo ta sosai din ya lura yana son haka. Daura kanta yayi a cinyar shi yana bata labari wanda da yawa akan ibadar su ne. Wannan ba shine matsalar ba, ita kawai ya furta mata cewa ina son ki shine damuwarta, amma gayan nan ya share ta, yaki cewa komi, ya ci gaba da bata labarin kanzon kurege. Miƙewa ta yi zaune ta ce, "Baka da wani labari sai na ibada da addini. Ni ba shine damuwa na ba Bature, ina matuƙar son ka wanda zai iya sanya na kashe duk wacce kace kana so. Bature, I'm ready to take to kowane irin ƙalubale a kanka. Matukar wata ta shigo rayuwarka zan kashe ta, kuma zan kashe banza, tunda baka fahimci how many years na ɗauka ina jigila da son ka ba." Juyawa ta yi zuwa ga fada ta ce, "Fada, na rantse da Yesu mai tsarki ba zan taɓa barin Bature ya haɗa ni da wata mace ba.
Ko da kuwa za ta zame min ajali na. Father, ka gaya mishi na kai makura gurin son shi, sai yaushe zai furta min yana sona? Miƙewa yayi zai fita, Father ya ce, "Abraham, my son." Tsayawa yayi cak tare da kallon Bishop. Me laifinta? Ya tambaye shi a sanye. Ba ta da matsala, kuma ni ba wai bana son ta ba ne. Ban sanya nake jin ta ba ne a raina. Father, trying to love Dibana na ƙasa. Father, ba ni ke son Dibana ba, brother na shi yake son ta, but am Bature, me laifi na? Ita soyayya aba ce da kana iya jin shi ko da baka tare da masoyinka. Dibana, idan bana tare da ke manta nake da duniyar ki. Dibana, baki cikin ruhi na, ki yi haƙuri dan ruhin mai tsarki Yesu Almasihu. Fasa ihu ta yi tare da faɗuwa a ƙasa tana birgima. Tsaki Joel yayi cikin faɗa ya ce, "So what dan ya ce baya son ki? But I'm still love you." Hell you da love ɗin banza da wofi. Haka Dibana ta haukace har ya fito daga sanye da dark green suit, sannan ya durƙusa ya ɗago ta. Ƙura mishi ido ta yi, ta kuma sake wani irin kuka mai ban tausayi. Ka ce ba ka so na. Sosa goshinsa ya yi sannan ya tsallake ta ya yi tafiyar shi. Husna POV. Innar mu ce ta koma gida, ni na zauna a jikin baba wanda bai da alamar farfadowa. Ƙura mishi ido na yi, ƙwalla na zuba daga idanuna, na kasa fahimtar komai dan gani nake kamar ni ce silar faduwar shi wannan halin rayuwa. Baba ya yi spending all rayuwar shi for my education, but lokaci guda komai ya juya upside down. Duk sabida ni, ya Rabbi, na faɗa a sanyaye. Zuwan Mima ya rage min nauyin tunanin da nake. Muna zaune har dare before innar mu ta zo muka koma gida. Tunda muka dawo na yi sallah, duba agogon na yi na ga ƙarfe 9 saura, ɗaukar kuɗi na yi na fita. Can wani unguwa na je, akwai wani sabon asibiti mai sunan Allah na Kowa. Bayani na yi wa likita, murmushi yayi sannan ya rubuta min test kala uku da one scanner na je aka yi min. Dawowa na yi na zauna har sakamakon ya fito na kai mishi, tunda ba zauna nake share kwalla don na san na karanci abin da ya fi midwifery, amma sam tunani na bai bani ina da ciki ba. Kallo na dakta yayi cikin natsuwa sannan ya ce, "Yanzu idan na gaya miki wani magana bayan abin da kike tsammani, ya zaki ji?" Haɗa hannuna na yi guri ɗaya, kwalla na zuba, na ce, "Alhamdulillah." Murmushi yayi sosai sannan ya ce, "Congratulations, baki da matsalar komi, babu AIDS, babu pregnant, babu wani ciwo sai na damuwa, jikinki ya haura sosai. Jininki ya haura sosai." Gyaɗa kai na ya rubuta min magani sannan na yi mishi godiya na fita. Na yi ‘yar ƙaramar bacci, amma da zarar na tuna gobe Sunday sai na ji bugun zuciyata ya tsananta. Kwana na yi ina juya har kusan asuba sannan na samu barci da asuba da Mima ta tashe ni da ciwon kai na tashi. Sallah ma da ƙyar na yi. Abin karyawar da aka kawo min ma ban iya ci ba sai kusan azahar lokacin innar mu ta zo. Na yi wanka tare da cin abinci na sha magani. Duk ranar na wuni ne a gida. Sai dare na ce innar mu ta zauna ni na je na kwana da jikin baba. Da kyar ta yarda na je na kwana. Ƙarfe 5:30 ya yi mata a cikin asibitin na yi mata sallama. Tsoro da firgici sun samu mazauni a zuciyata, tashin hankali da gigita sun tabbata a fuskata. A haka na shirya na wuce Zaria, tun daga bakin gate ake nuna ni, tun daga nan na fahimci I'm finish. Kusan me yasa haka yayi muni, saboda ni Bahaushiya ce kuma wacce ta fito cikin al'ummar musulmai. Idan da Kirista ce ba za a damu da ita ba saboda ba su koyi da da'a kamar Bahaushiya. Ko dan ina talaka ce. Kai tsaye hostel na wuce cike da kunya da nadama mara amfani. Yau masu nuna min dakta na soma su ne masu zagina. Masu zagina don na ki amsar soyayyar shi su ne masu min dariya. Masu ganin cuta ta zai yi su ne masu sunkuyar da kai cikin takaici da baƙin ciki. Ina shiga suka kwashe da dariya, sai Tima ce ta zo da sauri. Ta riƙe hannuna muka shiga daga ciki, wani irin marayan kuka na sake, na shiga bata labarin halin da nake ciki. Allah yana tare da ke, me na kuka? Ke ce ba ki san me ya faru ba. Bayan dukar da ya yi miki, shugaban ɗalibai da wasu ɗalibai sun yi zanga-zanga tun ranar Juma'a har jiya kuma sun ce a miki adalci. Girgiza kai na yi, muna zaune har lokacin zuwa aji yayi, kamar ba zan fita ba na shiga na shirya, amma na fara da haɗa kayana ne. Sannan na shirya na tafi aji. Duk inda na wuce fatan alkhairi kawai ake min. Na san bani shiga rayuwar kowa, amma da yawa mutane suna yi na ne saboda baiwar da Allah ya yi min na ɗimbin ilimi. Shi yasa da na zauna sai gashi ana kawo min gaisuwa. Ni dai bana iya magana. Shigowar Dr. Bature fuskar shi a murtuke shi ya kuma hautsina min lissafi. Sai satar kallon shi nake, amma fir yake kallo na. Shiru yayi yana latsa wayar shi. Dago kai yayi sannan ya ce, "Husna Habib Manga." Yana faɗar haka ya juya ya fita. Yana fita na kalli yan ajin cikin murmushi sannan na ce, "Assalamu alaikum, ina mai neman yafiyar ku. Ban sani ba ko na zalunce ku.
Ni ba ku min komai ba, na gode. Ina gama faɗar haka na juya na fita tare da tattara ko matsayina. Ban san me ya bani ƙwarin gwiwa ba, amma ko kukan zuci da nake. Conference hall na je na samu malamanmu ne da wasu daga cikin staff. Tunda na isa cikin gurin na tsaya, sai wasu daga cikin ɗalibai. An karanto min abin da aka ce na yi, wasu abubuwan ɗalibai ke kare ni, wasu kuma malamanmu. Ƙarshe aka ce dai a bisa hukunci na kora ce saboda na yi wa Dr. Ahil shari, kuma iyayen shi sun nuna abu mishi haƙƙin su, kar a lalata mishi suna. To bisa ga bincike da Dr. Bature Yohana Chibok ya yi tare da Imran Sheikh Abdulhakim tare da wasu ɗalibai, sun tsaya tsayin daka inda suka nuna min adalci. An dakatar da ni har na shekara ɗaya. Alhamdulillahi, alhamdulillah, alhamdulillah. Na gode sosai. Insha Allah a zaman shekara ɗaya zan koma wa iyayena su ɗaura tarbiyyar da aka rusa, but zan dawo Dr. Ahil Aliyu Maitama. Na gode da tsaya min da kuka yi. Daga haka na juya tare da barin hall ɗin, kowa sai da ya sha jinin jikin shi saboda na yi maganar a sanye ba cikin zuciyata yana kamawa da wuta ne na fitan hankali. Babban makarantar ba na ga kiran mu ba, ɗaukar na yi na ce jikin baba ya tashi, ki dawo gida. Kashe kiran na yi, sannan na koma hostel na tattara kayana na fito da shi tare da barin makarantar. Juyawa na yi na kalli bakin gate, ina mai fatan Allah ya dawo da ni domin karasa wasan da aka fara. Na tashi zero, Dr. Ahil ya tashi da two. Kar ku manta wannan book ɗin na kuɗi ne. To mu saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.